Idan ka cika kai namijin duniya ne kuma ba tsoro na kake ji ba, ɗago ido za ka yi ka kalle ni cikin ido, sannan zan gane sunanka Usman. Yes. Na ji daɗin ƙwarin gwiwar da kake da shi. Ashe launin fari ba shi bane launin da za a dogara da shi?
Me ya kawo ki? Azanci ko martani?
Abin da ya sa ka juya min baya, na san yanzu bani da ƙimar da ba za ka iya ɓoye min komai ba.
Gaskiya ne. Ya kamata na faɗa miki gaskiya. Wanda na san cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗi, kuma ranar wanka ba a ɓoyin cibi.
Ina jin ka, ka fara magana kuma ka yi shiru.
Aure zan yi, kuma ba ke zan aura ba.
Idan ban manta ba, a baya kana min irin wannan wasan da yawa. Don haka yanzu ma wasa kake min, babu abin da zaka faɗa irin wannan kuma ya sake ɗaga min hankali.
Da a ce ina jin tsoron ki, da ba zan faɗa miki kuma, amma sai nake duba irin shakuwar da muka yi da ke a baya, ga ya kamata in faɗa miki gaskiya. Ki yi haƙuri, ke kika buƙaci in gaya miki. Da gaske aure zan yi, serious.
Usman, ni kake gaya ma wannan zancen? Menene ne maka? Wace ce zaka aura wacce ta fi ni?
Baki min komai ba, kuma ba ta fi ki asali ko siffa ba. Asali ma duk kin fita waɗannan abubuwan. Sai dai ita ta kama zuciyata.